Ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa, ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, dan mi baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Fitina waga tun da ta fara, sojan Niger nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba, wannan bai isa darasi ba? Kusan da sojawanmu masu son ƙasanmu ne, babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Niger. Wannan bai ishe ku darasi ba? Amma sai ka ga mutum yana nan ya mai kwancin shi, ƙauyensu ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai gewaya can ba. Tun kan tashin hankali ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su sun aihaha ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin sojin Najeriya sun gano kamfanin da 'yan ta'adda ke haɗa bindiga a jihar Plateau, Najeriya. Babban abin da ke ba mutane mamaki shine wai a ce wannan tamfatsetsen kamfani da waɗannan jigajigan injinonin a ce wai gwamnati ba san da su ba. Bara ku ga abin mamaki, ba wannan shine kamfanin haɗa bindiga na farko da aka saba kamawa ba. Idan kun kula, wannan 4 ga watan Nuwamba 2023 an gano kamfanin haɗa bindiga. Sannan kuma 14 ga watan Fabrairu a Same Plateau an ƙara gano wani kamfanin haɗa bindiga. A na 14 ga watan Fabrairu ɗin nan an kama wani Mr. Tasha Planji wanda ana tuhumar da sa hannun shi haɗa wannan tamfatsetsen kamfani. Sannan sun ce ana zargin Mr. Nuhu Mai Shak shine mai wannan kamfanin haɗa bindigogi. Nan kuma jiya jiyan nan aka ƙara gano wani kamfanin da aka ɓoye shi a tsakiyar gidaje wanda shi ma ake haɗa bindigogi a cikin shi, kamar yadda kuke gani. Kuma gani, wannan ɗan sandan shine ya posting a pejin shi bago bindigogin da aka samo a ciki. Kamar yadda kuke gani, bindigar da aka gano a ciki riƙe a hannun shi, ba a nuna bindiga a social media da nuna muku hotonta. Kuma kamar yadda aka faɗa a rahoto, an ce waɗannan bindigogin fa duka a wajen ake yin su. Waɗannan su ne wanda aka kamo da sa hannu a wannan kamfanin da bindigogi. Ɗaya sunan shi Michael Dong da kuma Yusuf Bam. Ya Allah, ka san waɗanda suke ta'addanci da kuma kashe-kashe da kuma sace mutane a Najeriya. Ya Allah, ka san su, ya Allah, kai mana maganin shi albarkacin watan Ramadan. Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, masha Allah. Wannan abu uku a kansu ne muke tahiya kullum. Matasan su samu aiki, su tsaya a gida. Waɗanda ke sauran ƙasashe idan suka zo gida su tabbatar cewa Nijar in ta ba ta bace ta jiya, su tsaya a gida mu gina ƙasa tare da su. Kenan gwamnati ta yi ƙoƙari, ta ci gaba da ƙoƙari na hiddo ayyukan da matasanmu za su yi. Kowane jiha makalli shin wannan jiha wani arziki Allah ya bata ta ɓangaren, sai a duba a bunƙasar da wannan arzikin don matasa na Nijar ko na wannan yankin su yi unhwani da wannan arzikin. Matasanmu su san cewa lalle lalle ƙasar ga da su ake yi. Wannan kuma muna ganin, alhamdulillah, masha Allah, gwamnatinmu tana nan tana tsaye akan wannan program in, kuma mun tabbatar za su zartar da shi. Kenan matasan su samu aiki, su tabbatar cewa in suka so gida ba sa koma ba. Wa'anda kenan kuma ba sa samu burin su bar ƙasa ba. Ɗai kenan. Na biyu shine talakan Nijar ya ƙarfin abinci na cewa zai ci abinci so uku ga ini, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da dare. Na uku shine tsaro ya ƙara tabbata, wadda hukumomi da shugabanninmu suka yi tsaya kan wagga magana. Talaka zai taso tun daga Tilaberi sai ya isa N'Gourti, tun daga Makalondi sai ya isa Bilma, tun daga wato Tera sai ya isa Damagaram. Ta kowane lungu, kowane saƙo na ƙasanmu, talaka zai tashi ƙarfe 3n dare ya je. Alhamdulillah, ma Allah godiya, kuma muna ganin abubuwan suna tabbata. Magana ta shari'a ta a kama wani ko a saki wani, alhamdulillah, mu muna da yaƙinin cewa gwamnatinmu duka abin da za ta yi, za ta yi shi bisa kan adalci. Da haka mun bar ma shari'a da hukumomi waɗanda suka tabbatar cewa wannan aikin su ne